Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙwarƙwara ita ma matar sarki ce, kashi na 20 na marubuciya Ramla wacce aka fi sani da Mai Dambu. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Riyal Mai Dambu TV, wanda ni Maman Hanim nake karanto muku. Tunda muka fita na kifa kaina a cinyar mama, ba kuka nake ba, kawai kalmar kawu ce ke yawo a kunnena da ƙarfi. A haka har muka iso gida. Muna isowa ko tsaya ban yi ba na wuce ɗakin mu. Ina shiga na rufe ƙofar na zauna a bakin ƙofar na fashe da kuka. Ba na son ta, ba na ƙaunar ta. Su ne mafi munin kalmar da nake ji suna yawo a kaina. Wai baya so na, baya ƙaunata. Sabida na zame mishi karfa. I banda karfa wace mace namiji zai gaya mata irin wannan baƙar maganar? Wato ya fahimci ina son shi, shine bari ya ta gaya min baƙar magana wacce za ta hana ni bacci. Bayan kwana 3 jikin shi ya yi kyau don har ana cewa za a sallame shi wani satin, amma ni ban kuma gigin zuwa ba. Asali ma tsoron komawa nake kar ya gaya min magana. Dan na ji an ce rashin idanuwan shi ya sanya mishi masifa fiye da baya. Ko ya aka mishi abu sai ya ce dan an ga baya gani ne, ya zama nakasashe, shine za a rinƙa wulaƙanta shi. Daga haka kowa ya zuba mishi ido, ana kallon masifa tsirararta. Abin haushi haka zai gama, kuma idan aka haƙi kula shi ya ce an maida shi mahaukaci. Dole a bar shi ya ta haushi mana. Kowa ya ƙyale shi ya ta faɗin shi, babu wanda zai tanka shi. Da zarar wani ya ce mashi ka yi haƙuri mana, au mahaukaci aka maida ni, ina magana za a shiga yi min dariya, ga mahaukacin makaho yana faɗa. A taƙaice Jamal ya takura rayuwar masu kula da shi, kowa haushinsa yake ji. Mai martaba ne kaɗai baya gajiya da halin Jamal, dan ya ce baya tunanin zai gaji halin Jamal, zai gaji da halin Jamal. Ina zaune na saka littafin Ruwan Bagaja ina karanta sai ga Jamala ta shigo. Ɗago kaina ne na kalle ta sannan na ajiye littafin. Na yi murmushi na ce sannu yaya. Zama ce tana cewa yau sannu surukarmu. Da mamaki wanda ya cika ni da kunya na sunkuyar da kaina ina wasa da bangon littafin. Ki bani labarin lokacin da Alhaji Imam ya samu larurar makanta. Murmusa mata ne na shiga karanto mata labarin ina kallon yadda take gyaɗa kanta. Sai murmushi take. Da na zo inda Alhaji Imam ya ishi su Malam Zurke da ɗaya yaron su kuwa suka ji haushi suka wurga shi cikin ruwa. Har ya fada gidan aljanun ruwa masu rankwala-rankwalan kai suka yi mishi maganin ciwon idon shi. Kin fahimci darasin cikin labarin? Ta tambaye ni. Yar dariya ne sannan na ce mata ai ina ga kamar nishaɗi ne. Babu wani saƙon da zai zama izina ga wani don ya gyara kuskuren shi. Girgiza kai ta yi cikin nuna mun akwai darasi. Ta ce akwai darasi idan kika duba da irin halin da Malam Imam yake da shi ta sanadin makanta, ita ce yau kawunki yake da ita. A halin da ake ciki daga abu babu wanda yake iya tunanin zama da Jamal da wannan larurar makanta, saboda ya cika faɗa ya zama mara haƙuri. Gani yake duniya ba ta ƙaunar shi, gani yake kamar ya nakasa babu wani amfani da zai wa duniya. Hawaye ne suka zubo daga idanuwanta. Kallo na ta a hankali kukan ya ƙwace mata. Rike hannunta ne sosai ina kallon yadda take kuka sai na ji idanuwana sun ciko da ƙwalla. Ya ki yi haƙuri, Allah zai ba shi lafiya. Rike hannuna ta yi sannan ta ce insha Allah zai warke. Sannan faɗan da yake yi sabida larurar ce ba halayyar shi ba ce faɗa. Mutum ne da baya son faɗa ko rigima, ki yi haƙuri insha Allah zai warke. Rike hannuna ta yi cikin nata ta ce abin da yake bani takaici yanda yake nuna kowa tsana. Wallahi tunda aka haife mu muka taso ba mu taɓa faɗa ba. Amma saboda ciwon idanuwan nan ya sa har ni ya ce kar na sake zuwa inda yake. Idan ku na sake zuwa inda yake zai ƙwala min sandar hannun shi. Dariya ta bani na murmusa. Na ce mata yaya ta ya zai ƙwala miki shi da ba gani yake ba? Kin ga kenan kafin ya same ki sai ya sha wuya tunda dai dole ya lalubi inda kike tsaye. Kallo na ta yi sai kuma ta kama dariya ta ce kina da baiwa wallahi. Ban taɓa tunanin haka ba. Kin san abunka da yan biyu shi yasa nake jin ba daɗi da ciwon shi. Gyara zama na ina cewa to kin ga sai ki yi haƙuri Allah zai ba shi lafiya. Amma ki je mishi addu'a saboda faɗan da yake yi kar ya zame mishi jiki. Domin kuwa za a iya shiga uku da shi in dai ya zama masifaffe. Na nawa kuma bayan ya gama zama masifaffen? Girgiza kai ne cikin nuna ba haka ba ne na ce ki yi haƙuri. Haka za a yi haƙuri da shi domin komai aka yi mishi ba za a taɓa burge shi ba. Asali ma gani zai yi A da da yake da lafiya babu wanda bai more shi ba, sai yanzu da aka ga ya zama mara amfani shine za a juya mishi baya. Ƙura min ido ta yi, na ci gaba da mata bayani yadda za a zauna lafiya da shi, kuma na fahimci ta gamsu da bayanan. To idan aka ce ke ce za ki zauna da shi, za ki iya duk abin da kika lissafo min? Idan ke ce za ki zauna domin jinyar shi. Zaro ido ne waje ina girgiza mata kai, sannan na ce mata, a'a, ni kan ba zan iya ba. Dan ni ba da ƙwarin gwiwar kula da shi. Kina ga yadda kuma ba ku isa da shi ba, sai ni ce zan iya kasassaɓar zama da shi. Za ki iya mana, kuma idan kika yi haƙuri burinki zai cika. Girgiza kai ne cikin damuwa na nuna ba zan iya ba, kawai zan bi mama mu koma gida. Tashi ce ta isa bakin ƙofa ta rufe, ta riƙe ƙofar tana kallo na. Kafin ta ce za ki iya. Sun koyar da kaina ne ina kallon ƙasa, ƙwalla ta ciko min ido. Ɗagowa ne da niyyar mata magana sai girgiza kai tai, sannan ta ce za ki iya fa, kawai kina tsoron Jamal ne, amma za ki iya jinyar shi. Dole ki cire shakkan mutum. Ko ma dai yaya ne ki yi haƙuri, amma tabbas ke ce za ki zauna da shi. Tana gama faɗar haka ta ficewarta. Dafa goshina ne cikin damuwa, domin kuwa na yanko wa kaina damuwa don na san kawuna ba sauƙi ne da shi ba. Kallon shi Shamaki ya yi, a ran shi kuwa dariya yake, amma a fili fuskar tamkar babu komai a zuciyar shi. Ina son ka shirya zuwa Yola ka je ka ga 'yar sarkin Haris. Idanuwan shi a lamshe kamar ba da shi yake ba ya ce, ni ba na son auren kowace mace. Cikin fusata da jin haushi ya ce mishi, sai wacce? Buɗe idanuwan shi ya yi sai da Shamaki ya ja da baya yanda suka kaɗa. Saboda yanda idanuwan shi suka yi ja har wani irin haske suke fitarwa. Kai lafiyarka? Dubi yanda idanuwanka suka yi ja. An yi maka wani abun ne? Tashi ya zaune yana jin haushin da yake ji kamar ya saka a kashe uban nashi, amma ya rasa gane ta inda zai yi hakan. Kawai ka ƙyale ni, aure kuma ka nema wa kanka. Yana gama faɗa haka ya fice daga gidan. Fita ya daga cikin masarautar baki ɗaya, da ƙafa yake tafiya. Shi kanshi bai san inda yake takawa ba, kawai tafiya yake. Sai da ya nisa da masarautar ya bi ta bayan masarautar inda babu yawaitar jama'a, ya je ya zauna shi kaɗai. Ya zauna ya ƙurawa guri ido. San baya cikin nutsuwar shi, abu ɗaya yake buƙata. Ita ce mace, macen ma kuma Jannat. Ajiyar zuciya ya sauke kamar wanda ya gudu. Muryar mutane ya ji suna tunkaro inda yake, juyawa ya zuwa inda yake ji. ‘Yan mata ne su biyu tare da bayi mata biyar. Sun ƙurawa ɗaya daga cikinsu ido. Shi ma haka ya ƙurawa ɗayar ido yana jin wani irin yanayi na taso mishi. Idan idanuwan shi ba su yi ƙarya ba, Labiba ce da ƙanwar shi. Gabaki ɗaya yaran sun yi wani irin girma. Wata mahaukaciyar ajiyar zuciya sauke yana kallon yadda yarinyar take takawa. Suna isowa inda yake, bayi suka zube a gaban shi, su kuma suka gaishe shi a duke. Lamshe idanuwan shi ya sannan ya buɗe. Abin da ya gani shi ya kuma ɗaga mishi hankali. Shakar iska ya sannan ya ɗaga musu hannu tare da nuna musu hanyar gida. Suna juyawa ya bi bayan Labiba da kallo. Dole ya sa a ɗauko mishi ita. Bai taɓa yin haka ba, amma kuma zai fara daga yau. Duk yadda na so ƙin amincewa da zaman jinyar shi, sun kasa fahimta ta, don haka na shiru don ba na son yawan musu da manya. Saboda hakan rashin ɗa'a ne. Ina zaune don su Aliya sun jima da komawa Kaduna, saura mu ne muke jiran mu tafi. Ina cikin ɗaki na jiyo muryarsu suna tattauna yadda suka ƙalubalanci gasar da aka yi, wanda Jamala ta nuna cewa ba zai yi a yanke hukunci ba tunda Jamal ne ya kama tutar kuma ya samu matsala da dokin shi. Idan duniya da gaskiya ai shi ne ya ci. Daga wasan za a yi, ba za a yanke hukunci kai tsaye ba, ba tare da bin tsarin gasar ba. Na haka aka yi dogon rubutu aka tura wa alƙalin gasar. Shi kuma ya kai fada, don dole manya suka daga wasan. Goge ƙwalla nake ina kallon yadda take haɗa kayanta. Rike hannunta ne cikin kuka na ce, don Allah kar ki tafi ki bar ni. Mu je tare da ke. Mu je tare da ke, ba na son zama da kawu. Kawu faɗa zai yi min sosai, shi ma baya so. Ɗago kai ce tana kallo na, sannan ta kalli agogon ɗakin. Ta ce, za ki zauna a gurin Umma Fulani ne. Ba za ki na yawo ba, sannan za ki nutsu ki kula da shi. Babu abin da zai miki. Kin ga yanzu ƙarfe 9 saura. Share kwalla ne da bayan hannuna sannan na ce, mama ki tafi da ni kawai, Allah yana jin tsoron zama a nan. Babu inda za ni da ke. Tunda tun farko na so kar ki shiga maganar, kika yi tsagal kika shiga. Yanzu kuma ki ce ba za ki zauna ba.
Ai Abba ma da Umma Fulani suka ji haka, ni ce za su yi wa faɗa. Ko kina son a sani a gaba kamar ke ana miki faɗa? Girgiza mata kai ne ina kallon yadda take haɗa kayanta. Tana gama ta zauna kusa da ni muka ci gaba da hira. Kwance yake yana ayyana yadda zai shiga cikin gidan ba tare da kowa ya gan shi ba. Dan zuciyar shi tana gurin Labiba, ya kuma san yanzu hakan ta yi bacci. Daidai yanda zai cimma muradin shi kenan. Miƙewa ya yi daga saman gadon shi ya koma gaban a daka shi ya ɗauko wani baƙin rawani ya naɗe fuskar shi. Sannan ya isa bakin ƙofar. Ya kai hannu zai taɓa sai ya fasa. Kamar wanda aka ingiza shi sai ya tura ƙofar da sauri ya fita. Bai tsaya ba sai ɗakin da 'yan matan ke kwance, yana zuwa ya tura ƙofar ya ji ta a buɗe. Shiga yayi yana sanda, wutar ɗakin a kashe take. Ya warware rawanin sannan ya isa bakin gadon. Fuskarsa ya kanga na wani lokaci kafin ya ɗago kanshi. Juyawa ya kai fuskar shi, ba ɓata lokaci ya saka hannun shi ya ɗauke ta cak ya waje da ita. Cikin wani irin zafin nama yake tafiya da ita, kafin ka ce me har ya isa ɗakin shi da ita. Duk yanda ya so ya kaucewa abin da yake da niyyar yi ya kasa, domin ji yake kamar idan bai yi hakan ba wani abun zai faru da shi. Na haka cikin sauri ya shiga raba ta da kayan jikinta a daidai lokacin ta buɗe idanuwanta. Ihu ta fasa, ya maza ya rufe mata bakinta. Jim yayi ya tsaya ya ga san kuma ba zai iya aikata hakan ba. Tashi yayi ya juya mata baya ce, "Fita kafin na canja ra'ayina." Kuka ne ya ƙwace mata, ta tattara kayan ta sauka akan gadon ta fice da gudu. Tana kuka mai tattare da tsoro haɗi da firgici. Dafe goshinsa yayi cikin tashin hankali. Wannan yanayin da yake ciki abin yana ɗaure mishi kai. Tunda ta dawo ɗakin su ta zauna tana kuka sosai, wanda har ya tada ƙanwar shi daga bacci. "Lafiya? Gida za ni." "Dan zaki gida sai ki ta kuka, ai kya bari gobe ta yi sai ki faɗa, amma ba wai ki zauna kina kuka ba." Cikin kuka da fargaba ta ce, "Ni dai ki kai ni ɗakin Magajiya don wani ya zo ya ɗauke ni zuwa ɗakin shi." Tsabar tsoro sai da ta hantsulo daga gadon ta ce, "Me kika ce? Wani ya shigo ɗakin nan? Haba, hakan ba zai taɓa faruwa ba, sai dai ko mafarki kika yi. Amma babu yanda za a yi haka. Wallahi na gan shi har ya kai ni cikin ɗakin shi." Kuma haɗiye maganar ta sakamakon hango shi da ta yi ya zuba mata ido. Jikinta ne ya ɗauki wani mugun rawa, ta shiga ja da baya tana cewa, "Dan Allah kar ka cutar da ni." Sharri zaki mishi? Ta ya zaki fara yi wa tunanin ya Abdul wannan sharrin? Wannan asalin ki bata mutane suna ne. Wallahi ba ƙarya nake mishi ba, gashi na aikin gan shi a gabanki. Tas Ummi kake ji ta wanke ta da mari. Rike fuska Labiba ta tana kallon su, hawaye na zuba daga idanuwanta. "Ni kika mara? Tunda na taso a cikin gata da soyayyar dangi da iyaye ba a taɓa wulaƙanta ni ba. Ko me nake so bani ake. Shine kika mare ni akan wannan ƙazamin? Nagode." Wucewa ta gurin kayanta ta fara kwasa tana zuba a cikin jakarta. Tana gamawa ta shiga kiciniyar ja. Tsayawa ya a gabanta yana murmushi. Ya ce, "Ko da kin gaya duniya abin da na yi ba za su yarda ba, saboda akan idanuwanki ni mutumin banza ne. Akan idanun duniya ni mutumin kirki ne wanda ake da yakinin na sha bamban da abbana. Shawara ɗaya zan baki shine ki sanya kwaɗo da makulli ki rufe bakinki. Idan kuma na ji wata magana ta fito fili zan baki mamaki." Kura mishi ido ta yi, ta ma rasa me za ta ce, kawai ta raba gefen shi za ta fita. Binciko ta yayi da ita ɗakin, aiko ta fasa mishi ihu wanda ya ja hankalin dogarawan da sauran bayan ɓangaren. Ta shiga magana cikin ihu da kuka tana cewa, "Ka ƙyale ni, mugu azzalumi, Allah ya isa. Kun cuce ni, na gode wa Allah da baka lalata min rayuwa ba, kuma sai na bar gidan nan a yau, mugu fasiki." Kifa mata mari ya ta da ingiza ta ya kuma shure ta da ƙafa. Dafa goshinsa ya yi cikin tashin hankalin ganin abin da yake faruwa kamar a mafarki. Kuma gani yake kamar ba shi ya ba. To yaushe, a ina kuma? Da sauri ya saka kai ya saka zai fita cikin wahalar kuka ta ce, "Azzalumi mugu mai zuciya arna." Kamar wanda aka sanya mishi hoto haka yake kallon wata mace tana kiran shi mai zuciya arna yayin da ake gine ta kamar a bangon. Jin muryar ta tana cewa, Sai na gaya wa abbana ya janye tsayawa da sai na gaya wa abbana ya janye tsayawa da yi wa abbanka magana." A fusace ya yo kanta. "Kul ka taɓa musu ya, kul ka cutar musu da ya. Daga zuwa hutu sai ka zalunce ta?" Sun koyar da kai yayi cikin jin haushi. Ummi ta ce, "Magajiya sharri fa ta mishi.
Sarau Labiba ta karɓe da zancen cewa me riba ta idan na mishi sharri, ni kawai a maida ni gidanmu. Ya isa mu je ɗaki na, Magajiya ta ce mata. Ba musu ta bi bayanta. Tunda ta shiga ɗakin take kuka. Ki yi haƙuri shine abin da Magajiya ta ce mata, sannan ta bar ta a nan zaune. To masu sauraro, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allahu. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.
Assalamu.